Kashi na 12. Ina cikin kuka kaka ta shigo ɗaki. Ina cikin kuka kaka ta shigo ɗaki, tana ganina a haka ta ajiye jakar islamiyyar ta, ta rungume ni tana tambaya ta me ya faru. Wa ya taɓa min ke Ziyadatu? Me ya same ki? Gangame ta na yi na ci gaba da shishshekar kuka. To yi shiru, ya isa, faɗa mini wa ya taɓa ki, wa ya ɓata miki rai? Sai da na sha kuka mai isa ta kafin da kaina na yi shiru ina ajiyar zuciya. A irin waɗannan moments ɗin nake jin zafin maraici na. Da babana na da rai, na tabbata Alhaji Nafi'u bai isa ya ce zai aure ni ba. Kai ba lallai ma na haɗu da Alhaji Nafi'un ba ma, balle na bashi dama ya shiga rayuwata. Babana direba ne, amma duk da haka shi mutum ne mai wadatar zuci. Ai duk wanda ya ɗauko halin kaka kam dole ma ya zama mai wadatar zuci ne. Kaka ta ce babana ya yi wa 'yan uwansa hidima ba kaɗan ba lokacin da yake raye. Su kansu 'yan uwan nasa idan suna faɗin halayensa za ka ji suna ambatarsa da shi mutum ne mai yawan kyauta da tausayi. Memories da nake da shi na mahaifina ba su da yawa. Ya rasu a lokacin da ban yi wayo sosai ba. I think ina shekara 7 ya rasu, kai kamar 8 ne. Allah sarki, har na fara mantawa da lissafin. Da nakan tuna abubuwa da yawa a kansa, yadda yake kawo mini tsaraba duk lokacin da ya dawo daga tafiya. Yadda yake ɗauka na a wuyansa ya ta jujjuya ni har kaka ta dinga faɗa wai ya daina irin wasan nan da ni, ni mace ce. But a hankali ina girma memories ɗin suna ɓacewa. Na san fuskarsa kam saboda har yanzu akwai hoton aurensu da ummana da kuma wani hoto da aka yi a bikin autarsu Binta. A kamanni na ɗauko yanayin fuskarsa da baƙinsa, amma a jiki ummana na biyo, don ummana tana da ƙiba sosai. Ko a hotunan bikinsu da ƙibanta, balle kuma yanzu da girma ya sake buɗe ta. Daga wajen ummana na samu dirin da mutane ke yabawa. Da na ɗauko ɓangaren babana da abin ba zai yi kyau ba, don ga sunan matansu duka shafel babu shape. Lokacin da na faɗa wa kaka abin da Alhaji Nafi'u ya faɗa, ai tuni ta fara masifa, ta ce Baffa Lawalli bai isa ya min auren dole ba. Ta ce mini za ta kira shi ta masa magana, wannan ya sa na ɗan ji sanyi kaɗan a raina. Da dare kuwa Baffa Lawalli ya shigo sashen mu sai huhura hanci yake har da cewa na kawo masa abinci kamar ya ba mu kuɗin gari. Idan ba kwaɗayi ba ma ko bai yi magana ba kaka za ta ce na kawo masa, don kaka da ba wa mutane abinci 5 and 6 ne. Na wuce kicin na ɗebo masa tuwon shinkafa da miyan busasshen kuɓewa da na mana. Da ke ina jin haushinsa, nama yanka ɗaya na saka masa a miyar, kuma sai da na zaɓo ƙarami sannan na jefa masa. Duk da kuwa akwai nama sosai a miyar da har yanzu ba mu cinye naman da aka kawo mini ba. "Ɗan ba mu waje," ya faɗa da wani gadara lokacin da na zauna can gefe ina son jin maganar da za su yi. Na ja tsaki a raina na ɗau hijabi na fita. Sashen Baffa Mamman na wuce don ba laifi muna ɗan ɗasawa da matarsa Anty Hafsa. Shi kaɗai ne ya gini a cikin gidan, duk sauran ginin gado ne suke zaune a ciki. Ɗakuna uku Baffa Mamman ya gina da falo da kicin a filin da aka bashi. Da sallama na shiga falon na samu Anty Hafsa da yaranta biyu suna cin abinci suna kallo. "A'a, yau chef tamu ta gargajiya ce a gidana?" Anty Hafsa, barka da dare. Barka da dare Ziyada, ya aka ji da hidimar biki kuma? Lafiya anti, mun gode fa, ɗazu da rana na ga saƙo. Da rana bayan na gama kuka ne na zauna na raba wa 'yan gidan cincin ɗin biki na aika musu. Ki haƙuri ba yawa ma, kin san jama'ar gidan namu yawa gare su, idan ban bayar ba kuma zan shiga magana. Ashe kin sani, na zubo miki abinci ne? Na girgiza mata kai, na ce a ƙoshe nake. Zama ne a kujerar one seater na kai na yanayi jikina, na kunna data na shiga Instagram ina son ɗauke hankalina daga abubuwan da suka faru yau. Amma duk yadda nake ƙoƙarin basar da maganar Alhaji Nafi'u sai ƙara ringing yake mini a kunne. Ni yanzu abin da ya faru tsakanina da Jalal ma na ajiye shi gefe, ba ta shi nake ba. In Allah ya yarda ma babu abin da zai sake haɗa ni da shi. Tunda ya ce baya son idea ɗina, shikenan ya je ya yi duk abin da yake so. Kuɗinsa ne, restaurant ɗinsa ne ba nawa ba. Ni ma idan Allah ya buɗa min zan buɗe nawa restaurant ɗin na ɗabbakar da abin da nake so a wajen. Za ku ga na damu da maganar buɗe restaurant. Ni kaɗai na san inda ke mini ciwo. Na farko dama ina da sha'awar buɗe wajen cin abinci tun lokacin da kaka ta daina sana'ar tuwo. Na biyu kuma ba zan taɓa dogara da food content ba. Yanzu ina tashi a harkar, ban san yaushe tauraro na zai dishe ba. Musamman saboda content ɗina na gargajiya ne ba kowa ke so ba.
Na uku kuma, ina son sana'ar ne saboda na san idan ta karɓi mutum akwai samu a harkar. Na yi aiki a restaurant kuma na san ya harkar take idan mutum na samun ciniki. Da wannan sana'ar nake so na ci gaba da gina kaina na kuma inganta rayuwar kakata. Ta bautu wa sana'ar siyar da abinci, amma daga ƙarshe bata mori sana'ar ba. Kishiya da 'ya'yan kishiya su suka hana ta moran sana'ar. Lokacin da Baba ta bawa kishiyar kaka ke raye, tun ma kafin mijinsa ya rasu, kaka bata isa ta tara kuɗi ta ce za ta yi wa kanta wani abin kirki da kuɗin ba. Akwai lokacin da ta tara kuɗin hajji da sana'ar tuwo ɗin nan, amma da Baba ta bawa ta tada fitina, ƙarshe sai mijinsu ya ce kaka ba za ta je ba. Kun san a da yardar miji shine sama da komai. Ƙarshe kuɗin da ta tara na tafiya hajjin salwancewa ya yi. Lokacin da kakanmu ya fara jinya, duk da kuɗin kaka aka yi jinyar. Bayan rasuwarsa, Baba ta bawa da 'ya'yanta suka kwashe kusan komai na gado. Gidan kakana babban gida ne da kuma fili. Amma da aka tashi sai aka ba wa kaka wani ɗan gefe inda muke yanzu kenan, wai nan ne rabonta. Ba ta yi ƙorafi ba, ta dawo wajen da zama bayan korar rabon gado ya lafa. Ɓangaren babana ma Baffa Lawalli ne ya cinye bayan rasuwarsa, yanzu haka amaryarsa ya saka a wajen. Saboda wannan rikicin yasa nake so na inganta rayuwar kakata. Kai, bari in faɗa muku yadda nake ji da kakata, ko ummana da ta haife ni bana jin ta kamar haka. Kafin na yi wa ummana abu ɗaya sai na yi wa kaka biyunsa. Na san matsayin uwa ya fi na kaka, amma gaskiya saboda shaƙuwar da muka yi, na fi ji da kaka Altine sama da ummana. Bayan rasuwar Baba ta bawa, kaka ta ci gaba da yi wa 'yan gidan hidima kamar ita ta haife su. Amma jarabar aron kuɗi da kuma 'ya'yansu da suke mata sata sai da suka kassara mata sana'ar. A hakan bata daina ba har sai da jinya ya kada ita. Lokaci guda daga faɗuwa tana tuƙa tuwo da aka kai ta asibiti sai ga result kala-kala na ciwukan da take fama da shi. Ga matsalar ido, har yanzu ido ɗaya baya gani sosai, ɗayan ma dai gashi nan gashi nan ne. Ga hawan jini, ga ciwon baya da ciwon ƙafa. A lokacin fa har cewa suka yi akwai chronic typhoid da kuma ulcer a jikinta. Abin mamaki, tana sana'ar sayar da abinci amma wai tana fama da matsalar ulcer. Jinyar farko sai da kaka ta yi wata 2 a asibiti kafin aka sallame ta. A wannan jinyar ɗan kuɗin da take tarawa ya ƙare. Ni ma a lokacin duk abin da nake samu jinyar kaka yake tafiya. Na san za ku ce ina su Baffa Lawalli suke a lokaci. Yadda Baba ta bawa ta nuna musu kaka ba uwarsu ba ce, haka suka ɗauke ta har a lokacin da take cikin tsananin buƙatar tallafawarsu. Umma Hadiza dai tana zuwa duba kaka kusan kullum har na sati 2 kafin daga baya ta rage zuwa. Ban ji haushin ɗage ƙafarta ba saboda na san mijinta bahagon mutum ne mai baƙar aƙida, babu mamaki shi ya hana ta zuwa. Umman Fada ba komai take da shi ba, ita ma na fama da nata talaucin a gidanta. Baffa Mamman na ba da abin da bai taka kara ya karya ba. Shi ma Baffan Katsina idan ya bushi iska yana turo kuɗi. Daga ƙarshe babu wani mai halin da zai iya ɗaukan nauyin jinyar kaka. Kuɗin da ta tara shekara da shekaru da su aka ci ƙarfin jinyar har Allah ya tashi kafaɗarta. Ƙanwar kaka da muke kira Baba Murja ita ce ta zauna da kaka throughout jinyar. Ni kuma kullum ina jigilar makaranta, ina jigilar asibiti, ina jigilar aikace-aikace. A irin wannan yanayi na haɗu da Alhaji Nafi'u a wajen ATM har ya taimaka min lokacin da ATM ya haɗiyi katina. Gashi yanzu ya bijiro da wata maganar da ba zai taɓa yiwuwa ba. Alhaji Nafi'u ba mijin aure ba ne. Ba don shekarunsa za su iya kaiwa 50 ba, ba don yana da mata ba, ba don yana da ƙiba ba, duk da ni bana son ƙaton namiji. Ba kuma don halinsa na gori ba, ba zan aure shi ba ne saboda sha'awata yake yi ba sona ba. Idan har ya aure ni ya samu abin da yake so, to shi kenan idonsa zai kauce a kaina ya fara neman wata. Wannan ba irin auren da nake son yi ba ne. Ƙarfe 9 na dare yana ɗaki yana zaune a kan gado ya saka laptop a gaba yana rubuta wani email sai wayarsa ta fara ringing. Ɗan leƙa wayarsa yayi ya ga sunan C Maria. Tsaki ya ja a fili, sai yau ta ga daman kiransa kenan, kusan sati guda kenan ko waya ba su yi ba. Ɗazu da yamma Junior ke masa ƙorafin ya kamata mom ɗinsa ta zo birthday ɗinsa da za a yi ranar Alhamis mai zuwa. Hakuri ya bashi don ya san ko ya faɗa wa Kasi ta zo ba zuwa za ta yi ba, aikinta ya fi mata komai muhimmanci. "J-Love," ta faɗa da muryar maye. "I've been trying to call you for hours." "Cassandra, are you drunk?" Jalal ya faɗa ransa a ɓace. No. It's just two bottle of wine, I promise."
Maria!" Ya daka mata tsawa. Daga ɓangaren ta ta yi shiru ta ɗan nutsu, don sunanta da yake kira kenan idan ransa ya ɓaci ko kuma idan zai faɗa mata wani abu mai muhimmanci. Faɗa ya fara mata akan ba ya hana ta shan giya ba, ta yi shiru tana jin sa. Ƙarshe ta fara ba shi haƙuri, amma bai saurare ta ba, ya kashe wayar. Ransa da ya ɓaci ne ya sa shi rufe laptop ɗinsa ya fasa aikin da yake yi. Fitowa ya daga ɗakin ya sauko ƙasa, kofi zai haɗa, wataƙila idan ya sha zai rage masa zafin da yake ji a zuciyarsa. Idan ya huce sai ya koma ya ƙarasa aikin. Gobe Monday ne kuma ya kamata a ce ya tura email ɗin tun Friday, bai yi ba sai da sakatariyarsa ta tuna masa ɗazu da yamma. Yana shiga kicin ɗin ya kunna wuta. Ko lokacin da yake London ya fi son haɗa kofi da kansa. Kusan he's addicted to coffee ne. Duk lokacin da ya ji gajiya abin da yake sha kenan, ko ransa ne ya ɓaci, a cup of coffee zai iya sassauta masa ɓacin ransa. Bai taɓa shan giya ba duk zamansa a Turai. Giya shine babban abin da yake haɗa shi da Cassandra. A zamansu tare ta rage sha, ba ta sha sai baya nan. Idan yana gari har ya tafi ba za ta sha ba. Ko baya nan ɗin ma ba ta sha a gida, sai dai ta je bar ta sha. Amma yanzu da ba sa tare yana da yaƙinin ta koma shan giya sosai. Irin waɗannan abubuwan Hajiya ta dinga jiye masa, amma ya kunnen ƙashi sai da ya auri Cassandra Maria. Abin da ba su sani ba shine a lokacin da ya bijirewa Hajiya ya auri Kasi, ya yi hakan ne saboda ya cika wa Kasi alkawarin da ya ɗauka. "J-Love, I'm pregnant, I'm pregnant," ta bayyana masa sounding so excited wata 2 bayan sun yi break off. A ranar da ya ji maganan baya ma London, yana Doha. Da ƙyar ya saita nutsuwarsa ya ce mata idan ya zo London zai zo su yi magana. 2 weeks bayan wayarta ya koma London, da ya je sai ta bashi result ɗin test ɗin. Ba ta hanyar aure aka samu cikin ba, don haka dole ya karɓi sakamakon zunubinsa. Ya ce mata kar ta damu, zai kula da ita da abin da za ta haifa. Ta dinga lallaɓa shi akan ita dai so take ya aure ta, ba za ta iya kula da cikin ita ɗaya ba. Tashin farko ya ce mata ta yi haƙuri, ba zai iya auren ta ba, amma zai ba wa abin da za ta haifa sunansa. Bayan ya tafi kwana 2 da maganar su, ta kira shi wai ba ta da lafiya, jini na zubo mata. Lokacin da ya isa apartment ɗin da take sai ya same ta cikin jini tana kuka. Tsoro ya kama shi ya kira ambulance. Bayan ambulance sun zo an kai ta asibiti, sai aka tabbatar musu cikin ya zube. Babu abin da take ta maimaitawa a asibitin sai shi kenan yanzu zai guje ta tunda cikin ya zube. Tsoro da tausayi su suka sa shi yi mata alkawari a gadon asibitin cewa ba zai taɓa rabuwa da ita ba, zai aure ta. Wannan alkawari shine mafarin taurin kansa har ya ƙeƙasa ƙasa akan sai ya auri Cassandra duk da Hajiya ta nuna ba ta so. Bai taɓa faɗa wa kowa wannan dalilin ba, ko Jamal bai faɗa masa dalilinsa na auren Kasi ba kenan. Looking back, yanzu ya fahimci garin son gyara abin da ya faru sai gashi ya shigar da kansa wata sarƙaƙiyar alaƙa da ke da wuyan yankewa. Ya auri Kasi cikin sauƙi, amma fa rabuwa da ita babu sauƙi. Amma fa rabuwa da ita babu sauƙi. Ya yi saurin kauda tunaninsa ta hanyar ƙarewa kicin ɗin kallo har idanunsa suka sauka wajen deep freezer. Nan da nan wani murmushin gefen baki ya suɓuto masa. Tunowa ya yi da yadda ya kama Ziyada ranar da katuwar frozen chicken a hannunta. Ya tuno yadda ta tsorata da ganinsa har ta fara kame-kame. Lokacin da ya kai mug bakinsa ya kurɓi kofi ɗin sai idanunsa ya masa gizau ɗin fuskarta yadda ta rinƙa masa masifa yau da safe. Those lips. Ko a mafarki ya samu daman kama su sai ya yi maganin su. Ya sake kai mug ɗin baki ya kurɓi kofi. Zafin da ya taɓa harshensa ya ankarar da shi irin tunanin da yake. Ya yi saurin kwaɓar kansa. Ta ya kwakwalwarsa za ta dinga jefo masa tunanin yarinyar nan bayan babu wata alaƙa da zai sake shiga tsakaninsu? A kicin ɗin ya ƙare shan kofi kafin ya koma ɗakinsa. Zuwa lokacin haushin Cassandra ya ragu a zuciyarsa. Ko kuma dai tunanin Ziyada ya shafe haushin Kasi da yake ji. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.